Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A yau za mu kawo muku bayanin wasu applications guda uku. Mun tabbata da za su burge dukkan mai kallon wannan bidiyon, sannan kuma na tabbata da zai ɗauko su ya yi amfani da shi a cikin wayarsa domin morewa. Babban dalilin kawo muku waɗannan applications ɗin sun fito daga wato shahararren kamfanin na ɗaya daga abun burgewa na wannan applications ɗin, dukansu 'yan Google Play Store ne, wanda za ka iya zuwa Google Play Store ka sauke su cikin sauƙi. Musamman application ɗinmu na farko, 'yan uwa, an jima ana tambayar game da wannan application ɗin, ta yadda zaka ga idan kana so ka sauke wani bidiyo haka a YouTube ko kuma bidiyo a Facebook ko kuma a wani wajen, da wannan application ɗin zaka iya sauke shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. A don haka muka ga ya kamata a ce mun kawo muku application halastacce wanda zai baka dama daga Google Play Store ka sauke dukkan wani bidiyo na Insta, TikTok ne, YouTube ne da sauransu. Saɓanin a baya zaka ɗebo wani applications ɗin da sauke bidiyo wanda zaka ga akwai virus ko kuma ya ce maka zai iya cutar da wayar kama. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon dan ganin yaya ake amfani da wannan application. Farko, idan ka shigo cikin YouTube, misali kana so ka sauke wani bidiyo haka, in ka danna shi kamar haka, misali ina so na sauke wannan bidiyon, kawai abu na farko da zan yi, zan tsaye da shi kamar haka, sai in danna wajen share ɗin nan. Ina danna wajen share ɗin nan, zai bani dama in yi copy na link ɗin bidiyon. Kana yin copy na link ɗin wannan bidiyon, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zaka shigo cikin application ɗinka, shine kamar haka. Kana shigowa zai buɗe maka wannan fuska. Yana buɗe maka wannan fuska, kawai zaka zo daidai kan wannan cycle ɗin da kuke gani, gashi nan wani baki-baki da wani ratsin farfari. Kawai zaka danne, wato kamar kayi pasting ɗinsa ne. In ka danne shi kamar haka da hannunka, zaka yi long press, wato ka danne kamar haka. Kawai kana dannewa zai ce maka kaɗan da zaran ya rubuta maka "please wait" ɗin nan, kai tsaye ba tare da lokaci ba zaka ga ya sauke maka wannan bidiyon. Kana shiga zaka ga ainihin bidiyon a cikin application ɗin. Sannan idan ka koma cikin gallery ɗin wayarka, ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga wannan bidiyon wanda muka nuna. Kun ga gashi nan kamar haka, har ya sauka a cikin wayata. Don haka wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Shi aikin application ɗinmu na biyu, a wasu lokutan zaka ga ka shiga YouTube, shi kuma tsari na YouTube, idan ka kunna bidiyo ba ka iya saka masa black screen. Misali, idan na kunna wannan bidiyon ba zan iya saka masa black screen ba, dole sai dai in kalle shi. Ni kuma ta iya yiwuwa ina so na ji wani abin, in saka wayata a aljihu, in sa earpiece, in tafi in dinga jin harkokin gabana, ko kuma kawai in kunna wani topic din, ko kuma can ma wani darasin nake kalla a YouTube, to ba na so in dinga kallonsa ko kuma screen din yana damuna. Kawai ina so display din yana damuna, kawai ba na son haske ya dinga damun fuskata, ina son na ga black screen wayata ta rufe. A daga wannan application din zai matuƙar taimaka maka, zaka iya kunna YouTube ka dinga jin dukkan wani abu tare da ka sa wayarka a cikin aljihu ba tare da YouTube ɗinka ya fita ko ya ɗauke ba. Yadda ake amfani da wannan application ɗin shi ma yana da matuƙar sauƙi. Kawai zaka shiga cikin application ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin application ɗinka, zaka zo daidai nan wajen ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, zai kawo maka wannan fuskar kamar haka. Kada ka damu da in ya kawo maka wannan fuskar kamar haka, zaka zo daidai na inda aka ce "exit after 45" wane ne. In ka danna nan, zaka danna 30 minutes, ya dai danganta da yadda kake da buƙata ka saita abinka. Sannan kuma sai ka ce masa "play videos with black screen". Misali, nan ma ka danna, zai dan nuna maka wato ainihin yadda za ka yi amfani da application din. Don haka ni ma zan nuna maka. Nan za ka danna "got it" misali, sai ka fita daga cikin application ɗinka. Kawai idan ka shiga YouTube, ina so misali kamar na kalli wannan bidiyon, amma kuma ba na so na dinga kallon bidiyon, na fi so na ya zama ina da black screen a jikin wayata. Kawai zan jawo saman wayata kamar haka. Kana jawo saman wayarka kamar haka, za ka ga alamar application ɗin, ga sunansa a nan wajen, ga alamarsa, ga sunansa a nan wajen. Kawai za ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar haka, sai ka zo daidai nan wajen ka buɗe. Kana buɗewa shikenan ya tafi black screen, kuma sannan maganan nan ta ainihin wannan bidiyon zai fito. Don haka za mu kwatanta domin 'yan uwa su gani. Yanzu muna iya cewa ga wayar mu ta zama black screen, amma kuma ƙara tana ko kuma magana tana fitowa. Ganin yadda muke yawan saka applications a cikin wayar mu da abubuwa da dama, zaka ga wani lokacin wayar ta cika ta yi makil, kai kuma kana da buƙatar ka goge application, wani lokacin sai ka zo nan ka danne ka yi menene, ba ma zai baka option din uninstall ba. Don haka muka zo muku da application na uku na ƙarshe, gashi nan kamar haka. Kana dannawa, fuska ta farko da zai nuna maka, zai jero maka kafitin.
Applications ɗin da suke a cikin wayarka. Duk wanda kake da buƙatar gogewa, cikin dannawa ɗaya zaka goge shi. Misali, ina da buƙatar goge wannan, kawai zan dinga daddanna musu tick kamar haka. Bayan ka gama danna musu tick kamar haka, daga ƙasa a nan wajen ga wata alama nan ta kwandon shara, wato dustbin. Kawai kana dannawa, kai tsaye za su fita daga cikin wayarka har abada. Wayarka za ta samu space ka yi amfani da ita yanda kake da buƙata. Duka duka a nan bidiyon namu zai rasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share domin yan uwa su gani su amfana. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin waɗannan application ɗin a ƙasan description, ko kuma wanda suke bibiyan mu ta YouTube za su ga links ɗin wannan application ɗin a ƙasan comment. A don haka sai mu.